Kaga shine wanda zai zo da sallah da azumi da zakka. In ya zo da wayannan ayyukansa, wato Allah ya karɓa kenan. Ya yi su da ikhlasi, ya yi su da komai da komai. Allah subhanahu wata'ala zai ce to gashi ka zo ka zalunci wani, ka zubar da jinin wani, ka ainihin yi wa wani ƙazafi, ka ƙirƙiro masa abin da bai sani ba. Bayan wannan ka zubar da jinin wane, ka yi ma wane karya, ka ci dukiyan wane, ka mari wane, ka yi kaza. Fayuda haza min hasanati, sai a ɗauka daga kyawawansa a ba wannan, a ba wannan wanda ya yi kaza. Mutane za su shiga layi, wayannan su ne wanda aka yi musu ƙazafi, wayannan su ne wanda aka zubar da jininsu, wayannan su ne wanda aka ci dukiyansu, wannan su ne kaza, su ne kaza. In aka zo aka yi, shikenan, sai a ɗauka daga kyawawanka na sallah a ba wayannan. Wa faniyat hasanatu qabla an yuqdama alayhi.
La ilaha illallah.
Kyawawansa za su kare tun kafin a biya abin da yake kansa.
La ilaha illallah.
Summa ukhiza min sayyi'atihim, sannan a cira daga munanansu. Faturiha alaihi, sai a ɗora a kansa. Summa turiha finnar, sannan sai a yi jifa da cikin wuta.
La ilaha illallah.
Kaga wannan shine mafi kololuwar hasara.
La ilaha illallah.
Mutum ya zo duniya ya bautata wa Allah a zaman majalisa, zaman bakin titi, zaman teburin mai shayi, ya sa ba abin da za a yi, wane kaza ne, wace kaza ce, wane kaza ne, kaza, a zo a yi ta ambaton abubuwan da ba na alkhairi ba, maimakon a zo na a yi ta istighfari, a yi ta tuba, a gane cewa lalle a yi ta lura da mahalukat, abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya halitta, ya zanto abun izina ne da lura da zamu gane Allah shine abun bauta. Ba a yi ba, sai an shiga wani abu daban, alhali kuma mala'iku suna kiyaye wayannan abubuwan da aka yi.
La ilaha illallah.
Kaga wannan shine babban hasara.
Gaskiya ne.
Na'am.
Gaskiya na'am.